Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin da ya yi alkawari ga wanda zuciyarsa ta tsarkaka. Ya faɗa a cikin littafinsa, wanda ya tsarkake zuciyarsa ya gyara ta, bai lulluɓe zuciyarsa cikin abin da zai jawo fushin Ubangiji, cikin abin da zai jawo uƙubar duniya da ta lahira ba, wannan mutumin ya rabauta, in ji Allah. Ubangiji ta'ala ya ce wanda ya gyara zuciyarsa, ya ambaci Allah, sannan ya yi sallah, shi ma ya rabauta. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah, ko mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Al'ummar musulmi, wani lokacin mutum yakan samu kansa a wani yanayi, ya ji baya son yin aikin kirki, baya son ya ga ina yin ɗa'a, sallan ma farilla zai dinga jin da ƙyar ike yin ta. Dukkanin wasu nauye-nauye wanda Allah ya ɗora wa mutum, yi ko bari, zai dinga ganin kamar takura ike ciki. Kuma duk wani abu wanda zai sa a ce mutum ya samu lada, za ga mutum yana wasa da shi, bai cika sansa ba. Kuma zuciyarsa gaba ɗaya tunaninsa zai koma wajen neman duniya da tara ta da kuma tattala ta. Kaga mutum ya mance da al'amarin lahira. Rayuwarsa zai dinga jin ko da yaushe ba ta da daɗi, baya farin ciki, baya walwala, ya dinga jinsa ko da yaushe kamar a gajiye, yana cikin baƙin ciki, bacci ya gagara, farin ciki ya gagara, kunci ya masa yawa. Alhali gashi Allah ya masa ni'ima, ya bashi lafiya, ya bashi dukiya, wataƙila ma Allah ya bashi mulki, amma duk da haka zai dinga jin shi baya jin daɗin rayuwa. Shi sa zaka ga waɗanda ba musulmi ba, in suka samu kansu a cikin wannan yanayi, wani sai ya je rataye kansa. Shi ko musulmi in ya samu kansa a cikin wannan, idan bai gano me matsalar ba, wata ran a ce da shi jifansa aka yi, wata ran a ce aljanu ne suka same shi, wata rana a ce a'a, abin da ya kamata ya samu shine bai samu ba, suwana su suka sa masa ido, ba dan suwana ba da ya kai matsayi kaza, ba dan suwana ba ba zai rasa kaza ba. Sai mutum ya zamanto cikin damuwa, cikin kunci, baya farin ciki, baya walwala. To malamai suka ce duk mutumin da ya samu kansa a irin wannan yanayin, to ya gane cewar zuciyarsa ta bushe. Ubangiji ta'ala ya yi magana akan Yahudawa, sai ice thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Dukkanin abin da Annabi Musa ya zo da shi na shari'a, ya zo musu da littafi, ya yi musu bayani, ya yi musu sharhi na abin da Allah yake so da abin da Allah baya so, domin su yi wanda yake so su bar wanda baya so. Amma Allah ya ce sai zuciyarsu ta zamanto kamar dutse. Ice kai ta fi dutse ma ƙeƙashewa. Imamul Qurtubi yace abin da ake cewa da shi qaswatul qalbi, wato bushewar zuciya, shine zuciyar mutum ta yi tsauri, ta ƙeƙashe. Kuma abin da wannan ike gwadawa, me wannan zuciyar baya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah, kuma baya yin tintintini da tadabburi cikin ayoyin Allah wanda suke cikin Alkur'ani. Shi sa Ubangiji ta'ala izargi masu irin wannan yanayi, ice fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Azaba, bakin ciki, matsala ta tabbata ga waɗanda zuciyarsu ta ƙeƙashe, ba sa ambatan Allah. Malaman tafsiri suka ce abinda ake nufi da fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah, ana nufin zuciyar da an karanta Alqur'ani, an karanta mata ko ita ta karanta da kanta, mai zuciyar ba ta yin taushi. In an masa wa'azi baya ɗaukan wa'azi, kuma in ana ambatan Allah ko yana ambatan Allah baya samun nutsuwa.
Inda za a karanta Alkur'ani sai ji ya takura, amma an sa kiɗa sai ji daɗi. In an je gurin da za a yi sallah sai ji an takura masa, ita kallon agogo ya kamata ya tafi. Amma idan ya je wajen sharholiya sai a kwana a wuni da shi bai gaji ba. In an je wajen ba da ilimi na addini sai ga ina bacci, amma an je gurin shiririta sai gan shi baya bacci, idansa tarwai. Mutum ya zamanto ya bijire wa Allah, kuma tunaninsa ga baki ɗaya ya tashi daga kan addinin Allah ya koma wani abu. Shi sa malamai suka ce wanda ya samu wannan matsalar ta ƙeƙashewar zuciya, to ya sani tun daga nan duniya Allah ya masa alƙawarin zai gamu da fushin Allah, zai gamu da azabar Allah. Duk mutumin da zuciyarsa ta yi taushi ta karaya a gaban Allah, to wannan mutumin shine zaka gani yana kaffa kaffa kuma ina ƙoƙarin yin aikin kirki. Zai zage dantse ya jajirce wajen yin abin da Allah yake so da kuma barin abin da Allah baya so. Ƙeƙasar zuciya tana da abubuwan da suke nuna alamar an fara samu, watan an fara samun ƙeƙashewar zuciya. Abu na farko, ka ga duk aikin kirki baka sha'awar yinsa, ba za a yi da kai ba, ba za ka ba da gudunmawa ba, ba za ka ba da shawara ba. Wannan shine alama ta farko. Alama ta biyu, za ka ga Alƙur'ani ko hadisan manzon Allah ba sa tasiri a jikinka. Wa'azi baya maka tasiri kuma baka jin komai a zuciyarka an maka wa'azi. Alama ta uku, za ka ga zuciyarka ga baki ɗaya abin da ke cikinta shine duniya. Ka fifita duniya akan lahira. Alama ta huɗu, raunin girmama Allah da girmama dokokin Allah da girmama duk wani abu wanda Allah ya girmama, sai mutum ya ga shi bai damu da shi ba, baya iya girmama shi. Kuma sannan in an saba wa Allah baya jin komai, in an keta alfarma ta addinin Allah baya jin komai a cikin zuciyarsa. To alamar zuciya ta ƙeƙashe kenan, ta fara. Abu na biyar, mutum zai zauna cikin zulumi, ya zauna cikin rashin farin ciki, rashin walwala, ƙirjin mutum ya takura, ya zamanto kullum ɗarɗar ike, ina cikin tsoro kamar za a kama shi, hankalinsa ba zai kwanta ba, kuma duk daɗin da yake ji zai ga baya jin daɗi. Sai ka ga mutum ya kai matsayin da ba zai iya bacci ba sai an ma allura, ba zai iya bacci ba sai an bashi wata ƙwaya. In ya ji an sa ƙur'ani ko a cikin rediyo ne zai ce kashe, amma idan za a sa abin da yake ba ƙur'ani ba zai ce ƙaro min muryar. Hankalinsa ya fi kwanciya kuma ya fi jin daɗin wancan. To alamar zuciya ta kama hanyar bushewa. Amma ga abubuwa da malamai suka ce su suke jawo ƙeƙashewar zuciya. Abu na farko, yawan saɓa wa Allah da keta alfarma ta addinin Allah yana sa zuciyar mutum ta ƙeƙashe. Abu na biyu, gafala, wacce take sawa dukkanin wata ƙofa ta shirya sai Allah ya toshe mutum ita, mutum ya zamanto gafalalle. Abu na uku shine mutum ya rataye zuciyarsa da duniya, ya kuma shagaltu da duniya da san amore. Abu na huɗu da yake jawo ƙeƙashewar zuciya shine rashin ɗaukan darasi da mutuwa. Wane ya mutu, ka ce lokacinsa ne i. Wane ma ya mutu, to menene, me za a fasa? Mutum in an mutu ko babansa ne mutu ba shi da wata damuwa, watan baya wa azantuwa da mutuwa. Shi sa za a je makabarta, maimakon mutum ya shiga cikin zulumi da damuwa, yana makabarta sai ya fara wasu abubuwan da ba su dace ba. Za a zo ana binne mutum, ana haƙan kabari, za a sa shi a cikin kabari, amma kowa harkarsa yake. Mai waya ina yi, mai ƙulla kasuwancinsa ina yi, mai ƙulla alkawari a makabarta ina ƙullawa, mai ƙulla yadda za a ci zaɓe ko yadda za a taɗewa na ƙafa ko yadda za a musgunawa ne, dukkaninsu ba sa fasawa. Kai a cikin makabarta ma za ga yanzu ana gulma, ana giba, ana annamimanci. A cikin makabarta ma ana ƙarya. To wannan idan mutum yana haka, to alamar zuciyarsa ta ƙeƙashe. Kuma yin hakan ko da zuciyar bata ƙeƙashe ba, alama ce ta wacce take nuna cewa zuciyar za ta bushe. Ya zama to an yi mutuwa amma baka damu ba. Wani aka ce an shirya za a tafi wani Fati. An sa lokaci, an yi komai, an shirya, abokan tafiya sun fito, sai aka ce masa ƙanin babansa ya mutu. Sai gaya abokan tafiyarsa ya ce to ƙanin babansa ya mutu, lalle ya kamata a ɗaga tafiyar nan. Suka ce haba, ya za a ɗaga? Da Allah lokacinsa ne yayi, ya mutu kawai shikenan mu yi tafiyar mu, in ka dawo ka yi gaisuwa. To wannan alama, wannan abin yana daga cikin abin da ke nuna cewa lalle zuciya za ta ƙeƙashe. Mutum ya manta da raɗaɗin mutuwa, mutum ya manta da kabari da irin tashin hankalin da ke cikin kabari. Wannan dukkaninsu suna jawo zuciyar mutum ta ƙeƙashe. To amma malamai sun yi magana akan maganin da ake sha a warke inda zuciya za ta ƙeƙashe. Magani na farko shine mutum ya gyara dangantakarsa da alaƙarsa da Alƙur'ani. Yana karanta Alƙur'ani, yana ƙoƙarin gane ma'anonin Alƙur'ani, yana ƙoƙarin aiki da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani. Mutum ya dinga tunani cikin alkawarin da Allah yi wa mutanen kirki na samun rahama, da kuma alkawarin da iwa mutanen da ba na kirki ba na gamuwa da azaba da fushinsa. Abu na biyu, mutum ya yi ƙoƙari ya san Allah, ka san girman Allah, domin duk wanda ya san Allah dole zuciyarsa za ta yi taushi. Wanda bai san Allah ba zuciyarsa za ta ƙeƙashe. Abu na uku, mutum ya yawaita istighfari da tuba. Istighfari mutum ya faɗa da baki, astaghfirullah ko astaghfirullah al'azim. Shi kuma tuba shine abin da kake yi ka ce ka daina, ko da ku za ka sake maimaitawa, domin an ce alamar imani ce ka yi ka tuba, ka sake yi ka tuba. Alamar rashin imani ce kai ta yi baka tuba, kawai zuciya ta riga ta rufe. To sannan sai yawan zikiri. Zikiri, karatun Alkur'ani ya shiga, hailala ta shiga, tasbihi ya shiga, salatin annabi ya shiga, tafakkuri da tadabburi cikin ayoyin Allah wanda ake cewa da su dala'ilul qudra, abun da suke nuna girman Ubangiji, shi ma ya shiga cikin zikiri. Sannan sai zikiri na baki. Wani mutum ya zo gurin al-Imam Hassan al-Basri, ya ce yana jin zuciyarsa ta bushe, watan baya jin duk wani abin alheri, baya jin yana shiga jikinsa. Sai ce ya zan yi akar makalla? Sai ice ka je ka narkar da abin da ya daskarar da zuciyarka da zikirin Allah. Watan in kana yawaita zikirin Ubangiji, Allah maɗaukin sarki zai ɗauke maka wannan. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce zuciya takan yi tsatsa kamar yadda ƙarfe yakan yi tsatsa. Zuciya takan yi tsatsa saboda abubuwa guda biyu. Abu na farko shine gafala. Abu na biyu shine zunubi. Watan abin da yake nuna cewar mutum gafalalle ne shine duk abin da zai maka amfani a rayuwarka ta addini aga kana wasa da shi, duk abin da zai maka amfani a rayuwarka ta duniya aga kana wasa da shi, to wannan mutumin ya zama gafalalle. Abu na biyu shine zunubi. Ka yi sabo yau, gobe ka yi, jibi ka yi, gata ka yi, citta ka yi, har rayuwarka gabaki ɗaya ta zamanto saɓon Allah ne. Mutum baya tuba, ballantana a ce ya gyara. To abin da ke goge zuciya ya zamanto wannan tsatsar ta tafi abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shine al-istighfar, yau ta istighfari. Abu na biyu shine zikirin Allah da dukkanin nau'ukansa. Abu na huɗu shine mutum ya dinga bibiyar wannan zuciyar tasa, ine wa kansa hisabi, ina tsawata wa kansa, ina taka wa kansa birki. Abu na biyar, sauraron wa'azi da gurin da ake wa'azi. Waɗannan suna daga cikin abubuwan da suke sa zuciya ta gyaru. Amma malamai sun ce akwai abubuwa guda biyu waɗanda mukan yi wasa da su, amma abubuwa ne masu hatsarin gaske wanda suke sa zuciya ta zamanto ta lalace, ta ƙeƙashe. Abu na farko shine jayayya da musu a cikin al'amura na ilimi, ba don a gano gaskiya ba, ba don a gyara ba. Abu na biyu shine ta'assubanci. Abin da nake kai Da ni da mutane na, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, shine daidai. Kuma duk wanda ya saba min akan wannan ya zama abokin rigima, ya zama abokin gaba. Wannan sun ce ina daga cikin abubuwan da suke jawo watan lalacewar zuciya, sukan jawo ƙeƙashewar zuciya. Abu na biyu shine danne masu rauni. Mutumin da ba shi da gata a danne shi, a cutar da shi, shi ma wannan ina daga cikin abubuwan da malamai suka ce guda biyu suna jawo bushewar zuciya. Imamu Shafi'i yake cewa almira'u fil ilmi yuqassil qalba wa yurithu ad-dagha'in. Jidali cikin matsaloli na ilimi wanda ba a da buƙatar su, ice wannan yana sa zuciya ta ƙeƙashe, sannan kuma ina gadar da husuma, ina gadar da tashin hankali, kuma ina gadar da ƙiyayya a cikin al'umma. Saboda haka mu a wannan zamanin abin da muka fi damuwa da shi riga, abin da muka fi damuwa da shi hula, takalmi, agogo, shigakka ka fito kwas-kwas kowa iganka. Amma abin da ya fi muhimmanci shine zuciya. Kai ƙoƙarin ka gyara zuciya, domin gwargwadon kyan zuciyarka gwargwadon yadda aikinka yake samun shiga a gurin Allah. Tunda Allah Maɗaukakin sarki ba riga yake dubawa ba, ba hula yake dubawa ba, ba takalmi yake dubawa ba, ba motar hawa yake dubawa ba, ba gidan da ka gina yake dubawa ba, ba kujerar da kake kai ta mulki yake dubawa ba, ba gidan da ka fito ba, ba kai wane ne ba, ba kuma kyan halitta ka yake kallo ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Allah ba yanayin zubinku yake kallo ba, yana kallon zuciyarku ne. Kuma ita ce Allah yake tsinkaye a cikinta. In ya tsinkaye cikin zuciyar mutum, sai Allah ya kai shi matsayin da ba zai kai wanda ba shi da irin wannan kyan zuciyar ba. Kuma ina daga cikin alkawarin da Allah yi na cewar aljanna babu wanda zai shige ta illa sahibul qalbi salim, wanda zuciyarsa take lafiya lau shine zai shiga cikin aljanna. Kuma wanda zuciyarsa ba ta da kyau, kowaye shi ba zai shiga aljanna ba. Saboda Allah Maɗaukakin sarki baya la'akari da zahirin mutum. Shi sa aka wajabta mana ikhlasi. Duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. Duk abin da za ka yi, ka dubi Allah, ka dubi mutane. Kada ka zo kana karantar da mutane amma kana yi ne domin ka nuna musu iliminka. Su mutane za su amfana da iliminka su shiga aljanna, amma kai kuma ilimin naka ya ɗaure ka. Za ka karantar da mutane alƙur'ani, mutane su amfana da karatun alƙur'anin ka, su samu rahamar Ubangiji, kai ka game da matsala. Wannan abin da ke jawo wannan shine ikhlasi. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya magana akan taqwa, ya ce at-taqwa ha huna, at-taqwa ha huna, yayi ta nuni zuwa ga kirjinsa dan ya nuna mana cewar Allah madaukakin sarki abin da yake ɗauka a cikin ayyukan mutane shine abin da aka yi dan shi. Duk abin da ba a yi dan Allah ba, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai kalli wannan ba. Kuma hatta tashin tashina da ake ta faɗawa yanzu a cikin wannan zamanin, duk abin da yake kawo ta watakila rashin ikhlasi ne. Idan da an sami ikhlasi, da akwai rigingimu da yawa da ba za su tashi ba. Saboda kowa ƙoƙarin da zai yi neman yardar Allah yake, ba neman yardar wasu mutane ba. To inda ya zamanto ni zan nemi yardar mutane, kai ma za ka nemi yardar mutane, ba zan ga mai kyau ba, kai ma ba za ka ga mai kyau ba. Ba za ka samu farin ciki ba, ni ma ba zan samu farin ciki ba. Domin Allah Maɗaukakin sarki shine yake sa a yarda da mutum ko a ƙi shi. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana magana game da abin da ke sa mutane su soka. In kana son da yawa zaka zo kai magana, kai so kake ka tara mabiya, ko ka tara masoya, ko so kake ka faranta wasu mutane, ko kada wasu su ce kai ba mutumin kirki ba ne, ko su ce kai ne a daidai, ko su ce kai ne jarumi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ka'ida, ya ce duk wanda yake son Allah ya so shi ko mutane su so shi, to farko abin da aka ce ka kiyayi duniya. In ka kiyayi duniya sai Allah ya so ka. In kuma Allah ya so ka, sai ya sa mutane su so ka. Sannan ya koya mana ya ce ka guji abin hannun mutane, ka nuna baka damu da shi ba, sai mutane su soka. Domin ɗan adam shi bai cika son aite masa haka ba. Yau an yi haka, gobe an yi haka, jibi an yi haka, sai a kashe maka waya. Kun ka zo ƙofar gida kai sallama ki fitowa.
Amma Allah shi ƙofofinsa a buɗe suke kullum, baya gajiya wajen bayarwa, babu dare babu rana, bayarwa yake, ko babu abin da yake raguwa a cikin taskarsa. Saboda haka wannan addinin namu da kuke gani amana ce, wannan ilimin da ake karantarwa amana ce. Shi sa ake son duk lokacin da za ka ba wa mutane ilimi, ka yi ƙoƙari ka ba su ilimin da yake da asali, ilimin da ke cikin Alƙur'ani, ilimin da ke cikin sahihiyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In ba haka ba, za ka zo kai maganar awa ɗaya, in an tantance maganar taka ga baki ɗaya ta bata fice ta minti 3 ba, ita ce mai kyau. Ragowar minti 57 duk shiriri ta ce. Shi sa in kuka ɗauko duk wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wata aya ta Alƙur'ani, ba za ku ji zagi a cikinta ba, ba za ku ji cin mutunci a cikinta ba, ba za ku ji bakar magana a cikinta ba. Annabi ya yi huɗubobi tsawon shekarun da ya cikin sahabbansa, ya karantar da hadisai, amma babu wani hadisi na manzon Allah da za ku taɓa jin an ɗora a shari'a a ciki. Shi sa daga cikin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce baya la'antar mutane, baya tsine mutane, baya zagin mutane. Kai shi a ka'idarsa ba, in aka tsinewa abu ko tawagarsa baya yadda ya shiga. Tarihi ya nuna an tsinewa raƙumi, ya ce a sauke kaya a sake shi, ba za mu yi tafiya da la'ananne ba. Kamar yanzu za ka iya zawa kan mimbarin nan da ake koyi da manzan Allah sama, in ba dan manzan Allah ya hau kan mimbari ba, wa zai hau? In ba dan manzan Allah ya yi huɗu ba ranar Juma'a ba, wa zai huɗu ba? Wa za ka tara, wa zai zo? Amma manzan Allah shine ya huɗu ba, ya nuna yadda ake yin huɗu ba. Amma hudubobin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babu a shari'a a ciki, babu zagi a ciki, babu cin mutunci, babu bakar magana a ciki. Abin da ke fitowa daga bakin manzan Allah alheri ne duka. Ku duba hatta wasa da muke yi, wani lokacin za ka yi wasa ka yi ƙarya ko ka yi ƙage ko ka yi shara a cikin wasanka. Manzo Allah ina yin wasa, amma babu abin da ke fitowa daga bakinsa sai alheri. Yamzah wala yaqulu illa sidqan. Zai yi wasa, amma ko babu abin da ke fitowa daga bakinsa sai gaskiya. Kissar matar da annabi ta zo gurin manzo Allah ta yi magana shiga aljanna, ya ce ai tsofaffi ba za su shiga aljanna ba. Hankalinta ya tashi, ta tafi tana kuka, tunda tsohuwa ce. Sai ta yi nisa, annabi ya ce a dawo da ita. Yace yi mana, tsofaffi ba shiga aljanna ba, komai tsufanka sai an mai da kai matashi zaka shiga aljanna. In ka shiga aljanna kana tsoho na daɗi zaka ji. A nan duniya ma in tsufa yi maka yawa, baka jin daɗin kunu, baka jin daɗin koko, baka jin daɗin duk wani abu da ake jin kai. Kwanciya ma in kai akan katifa sai ka ji tana sukanka saboda tsufa. To in ka shiga aljanna kana tsoho, ya za ka yi ka more? Ita kuma aljanna guri ne na holewa, guri ne na morewa, a sharalle a katalle, amma aljanna. Nan duniya so ake yi ka ɗan rage warwasawa, ka yi ta sesa sesa gwargwadon abin da ba zai ja maka fushin Ubangiji ba, domin in ka je ka katalle a can. Kissar wanda annabi ya zo ya kama kunnensa ta baya, sahabi ne. Annabi ya ce wa zai sai bawa? Ya yi ta kici yana son ya ƙwace, daga baya sai ya gano murya annabi, sai ya so wannan bawan naka ai ba zai tsada ba. Annabi ya ce da shi bawa, ina nufin bawan Allah. Saboda haka annabi yakan yi wasa amma baya faɗa sai alheri. Amma yanzu in ka ji abubuwan da yake faruwa yanzu akan mambarinmu da majalis ɗinmu na karantarwa, za ka yi tsoro, za ka ji tsoro, za ka gane wace al'umma ce mu, me muka zama, ya muka canja haka. Malami ya zauna da sunan malanta amma yana ɗura shari'a akan mumbari, ko yana ɗura a shari'a ya buɗe hadisin manzon Allah ko ya buɗe tafsirin Alƙur'ani, amma maganganu marasa kyau suna fitowa daga bakinsa. Saboda haka abin da ake so, in an ɓata maka kai kakka ɓata, in an muzanta ka kai kakka muzanta. Shi sa annabi ya ba mu ka'ida, ya ce kada ɗayan ku ya zagi iyayensa. Aka ce ta ya mutum zai zagi iyayensa? Ya ce in wani ya zagi iyayenka kai ka zagi iyayensa, shi ya zagi naka kai ka zagi nasa. Saboda haka kuma addinin na abin da ake so, kada wani ya zauna dinga jin cewar shi kawai ya mai da kansa mai ba da kariya ga malaminsa ko mai ba da kariya ga abokinsa. So ake ka kare addini, kaka kare kowa. In ka kare addini, duk wanda yake karare Allah zai kare shi. Saboda haka ba buƙatar sai ka zo kai ta ƙoƙarin an ce da wane kaza ba haka ike ba, an ce da wane kaza ba haka ike ba. Kai ka san ba haka ike ba, Allah ya san ba haka ike ba, zai ba shi kariya. Saboda haka kada mu zo yanzu idan mu ya rufe duk baki ɗaya mu koma yin abin da ba shine asali ba. Saboda haka majalis ɗin ya kamata mu raya su da ambaton Ubangiji.
Muraya su da zikirin Allah, muraya su da faɗa alheri, muraya shi da kawo abin da zai zama alheri, zai zama maslaha a cikin al'ummar musulmi. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka faranta mana, Allah ka rufa mana asirinmu duniya da lahira, Allah ka warware mana matsalolinmu, dukkanin damuwanmu ta addini ko ta al'amarin duniya Allah ka yaye mana. Allah ka haɗa kan al'ummar musulmi, duk abin da zai kawo fitina, zai kawo farraka, zai kawo tashin hankali a cikin al'ummar musulmi, Allah ka yaye mana shi. Allah ka haɗa kanmu akan littafinka da sunnar annabinka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.